A ranar Laraba a filin Tokashi. Kamar yadda kuka ji a bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV da Sahara FM, Kabiru ya riga ya gaya muku. Zan fara da fitowar shugaban ƙasar Burkina Faso. Abin da mamaki. Kun san a yau matsayin da muke ciki, to kashi. Muna cikin matsayi na ƙasa ɗaya tunda muna da confederation. Idan aka ce confederation, haɗin gwiwa ne. Idan na fara da amsa da shugaban ƙasar Burkina Faso ya ba shugaban ƙasar Faransa, akwai hujja. Akwai hujja ƙwarai da gaske. Shugaba Traore ya fito a shekaran jiya ya mai da martali gaba ɓatu da rashin kunya da magana ta rashin daraja ta kaskantawa wadda shugaban Faransa ya fito, shugaban ƙasar Faransa ya fito ya yi ma ƙasashen Afirka. To kashi. Amma mu ƙasashen nan guda uku na haɗin gwiwar Confederation na AES ba ma shan takwana. Idan wasu ƙasashen Afirka sun yi kwana sun yi kwance da kaya, wannan ɗan yaron makirtacce ɗan ɗaudu wanda ya fito yana walakantar da mu Afirkawa, ku tabbatar da cewa to kashi mu ƙasashen nan guda uku za mu yi tsaye domin tabbatar muku da cewa ba wani makirtacce wanda zai zo ya zage mu, mu yi kwance da kaya mai shiru. Wai ku Afirkawa nake gaya ma. Sabilin haka ne, bayan duk abin da ya faɗi, mun yi rahotanni kuma abokan aiki na gwagwarmaya a bisa kan social media da dama sun yi magana bisa kan makircin Macron, abin da ya fito da amsoshi. Ni kan kaina a ranar Subdu cikin shirinmu na Buluran Mu Gane na yi sharhi na musamman bisa kan wannan. Amma a yau da yake ɗaya daga cikin kakakin shugabanni, tun da cewa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahima Traore, Allah ya tsare ka, ya huto ya ba da amsa. Na ce zan fara shirin to kaji in faɗi amsar da ya ba shugaban ƙasar Faransa. Abin da nake so kusan da shi a wannan lokacin, ga duk waɗanda suka ga wannan